Ba ya zamana cewar a tafi ana sha'anin DJ da kiɗe-kiɗe na banza da na wofi ba. Masu iya magana suna cewa ba yadda za a yi ka gayyato sheɗan wajen sha'anin bikinka kuma ya zamana cewar bai zo ya taya ka rayuwar auren ba. Kuma wannan shi yake ta bamu matsaloli a cikin gidajenmu, muna fatan Allah ya tsare mu. Insha Allahu nake farin cikin gabatar da Sayyidi Malam Ayuba Abdullahi Gidan Madugu. Muke addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya yalwata wa malam harshen sa, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin saurari saurari wanda zai amfane mu duniya da lahira. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu girma shehinnai da malamai na wannan makaranta da 'yan uwana ɗalibai da almajirai muridai, muna gaisuwa da sallama irin ta addinin musulunci da jinjina. Muna addu'ar Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa gidan zama kenan. Kamar yadda shugabana sakatare na ƙungiyar Itiqan Madarisul Islam ya gabatar da cewar babban malami, wannan ɗan ƙaramin almajiri ne a cikin fagen tafiya ta harkar malamai. Kuma a cikin sha'anin abin da malam ya ce a yi magana, sha'ani ne na auratayya da mu'amala ta yau da kullum, wanda yake da kyau a ce har kullum dukkanin wani wanda zai magana a cikin sha'anin aure yana da wato wani sakafa a ciki, ba wai kawai a ce karatu ne na theory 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 ba. To mu kuma kullum mafi yawan lokaci hakan ne, practical ɗin ba mu sani ba, sai dai ko kamar yadda ga dakta a kusa da ni, insha Allahu tabaraka wa ta'ala shi zai farraƙe mana wannan a bisa rayuwa ta falsafa. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To idan muka ɗauka shi dai aure ibada ne ba al'ada ba. Kamar yadda malamai suka faɗa, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a cikin Alƙur'ani wato shi aure zamanto ibada, kuma ya zamanto wato dukkanin halittarsa ya sanya su suka zamanto ababen aure, kuma suka zamanto bibiyu, ɗaya ba zai rayuwa babu ɗaya ba, dole sai da ɗaya. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala kuma shi a kankin kansa shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Amma kowane abu kamar yadda Allah yake faɗa yake cewa a kowane abu mun sanya shi wato aure. Idan an ce mutum yana da mata da zai aura, haka cikin dabbobi, idan ka ɗauko tsuntsaye, tattabaru, haka in ka ɗauko nau'i na bishiyoyi, dukkaninsu suna da wato abin da yake na sha'anin aure. To haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya halittarsa. To amma kuma kamar yadda malam ya yi bayani kan abin da ya shafi lamari na abin da ya shafi sha'anin aure a cikin mu'amala ta yau da kullum, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewar shi aure al'amari ne na ibadar Allah da ya sanya shi har wasu annabawa da su manzanni dukkaninsu ya zamanto sunna su ne. Har a wani hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakan ce wato akan sha'anin aure, famar ragiba an sunnati falaysa minni, wanda duk baya kwaɗayin sunnata yana baya tare da ni, wanda duk baya kwaɗayin sunnar manzon Allah ta aure, to manzon Allah ya ce baya tare da shi. To idan muka ɗauki wannan kamar yadda malamai suka ce ya faɗa ne akan wasu da suka zo, wani ya ce shi zai ta azumi, ustazu ne, wani zai ta tilawa Qur'ani, aramma ne, wani zai ta kaza, zai ta kaza, kowa dai faɗi wani waza'if da zai yi ba tare da aure ba. Sai manzon Allah ya musu gargaɗi da cewar wanda baya kwaɗayin sunnarsa. Ashe kamar yadda yake duk mutumin da bai da aure, sai wato duk girmansa da matsayinsa sai girman nasa ya zube ya faɗi saboda rashin aure. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko ya kuma yassare mana da dukkanin abin da yake ciki na auratayya. To tunda abin da ya tara mu a nan Idan na lura shine gabaki ɗayan ɓangaren amarya, ko da yake su mazan da muke tare da su, ina a tsammani na dukkanin abu ɗaya ne a ƙarƙashin ita wannan makaranta ta maulanmu, shugabanmu, abin alfaharinmu, gabaki ɗaya a ƙarƙashinsa ake wannan taro. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu abun da za mu ji baki ɗaya. Idan muka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tsarurruka da ya tattara, ya tattare sha'anin aure ga baki ɗayansa. A cikin wani hadisi nasa wanda yake cewa idan an ce wace ce mace ta gari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda za a tambaya wace ce mace ta gari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce yake gaya mana, ya ce ita ce wacce in nazarta ilaiha sarratuka, in ka kalle ta za ta daɗaɗa maka, za ta faranta maka rai cikin sha'anin kwalliyarta da cikin sha'anin ma'amalarta da sha'anin girmamawarta gare ka da dukkanin wani nau'i da za a ce wannan mace ta kai mace. Ma'ana idan wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan, malaman sharhin hadisin suke cewa manzon Allah yana nufi ita ce wacce ta haɗa abubuwa kamar haka. Na farko haƙuri, na biyu girmamawa, na uku shine abin da ya haɗar da mutuntawa da kuma rashin raina abin da yake na ɗaƙar wato miji, ma'ana mu'amalarsa ga yanayin sha'anin rayuwa ya Allah bai hore masa ba, to wannan shi ita ce mace ta gari. Sannan a cikin hadisin manzo Allah yake cewa idan kai mata umarni a ɗa'a tuka sai ta yi maka biyayya, ma'ana in ka ce mata ga abin da za a yi, yi na yi, sai ta yi, idan ka ce bari sai ta bari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to wannan siffa ce daga cikin siffofin mace ta gari. Sannan a cikin dai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa idan kai nesa da ita sannan sai ta kula maka da dukiyarka da kuma abin da yake na idan mai dukiyar ne kai za ta kula ma da dukiyarka, idan kuma sannan za ta kula ma da shimfiɗarka, ma'ana za ta kula ma da kankin kanta a cikin sha'anin yau da gobe na haƙƙin auratayya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan wani hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda manzon Allah yake cewa idan kana so ka ga mace wacce take ta gari, mace 'yar aljanna, manzon Allah ya ce ita ce wacce idan wato ainihin mijinta ya yi mata umarni za ta yi masa biyayya, sai dai ko a cikin abin da yake na sabon Allah. Sannan idan muka ɗauki wannan hadisi za mu ga kamar yadda wani malami a cikin littafinsa Tuhfatul Arusai yake bayani, yake cewa idan aka ɗauki wannan hadisi a mu'amala, yake cewa ko iyaye suna ƙasa da miji wajen umarni, idan miji ya yi umarni, iyaye suka yi umarni, malam yake cewa to za a ɗau namiji ne saboda matsayinsa da girmansa, ba wai don su iyayen ba su da girma da matsayi ba, a'a sai dan yanzu ba a ƙarƙashin su ake ba, matsayin da aka kasance a ƙasan su yana nan, sannan kuma ita ma matsayin da take na ƙarƙashin mijinta yana nan, matsayi matsayi ne. To Allah ya sa mu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wasu gurare daban-daban, hadisai da dama, ya nusashe da mu cewar mace ba za ta zamanto mafi alkhairi ba wacce mijinta zai alfahari da ita har sai ko ta zamanto wato mijinta yana alfahari da ita a dukkanin sha'anonin rayuwarta, ma'ana cikin yau da kullun na mu'amalar abin da yake na dukiyarsa da 'ya'yansa da ita kanta, ya zamanto yana mai yarda da ita. Manzo Allah sallama ya ce to wannan mace za ta shiga aljanna. Sannan abu na gaba, manzon Allah yake ce mana a cikin wani hadisi mai girma, yake cewa dukkanin macen da ta mutu ko mijinta ya mutu yana mai yarda da ita za ta shiga aljanna. To amma mafi yawa a wannan zamani abinda iyaye suke wa 'ya'yansu nasiha da wasiya yakan sha bamban da abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wasiya da shi a cikin Alƙur'ani da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wasiya da shi a cikin hadisansa. To, idan muka ɗauki abinda malamai kamar yadda wani malami ya kawo cikin littafinsa yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisinsa mai girma, yake cewa wato mata guda uku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yadda da su a cikin sha'anonin dukkanin ma'amalolinsu na cikin gidan auratayya.
Na farko shine matar da take haƙuri a cikin gidan mijinta, da daɗi babu daɗi, da akwai babu, duk za ta yi haƙuri ta zauna. Shine wannan malami yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ta ladan haƙuri kwatankwacin na wato matar Fir'aun Asiya bintu Muzahim. Irin haƙurin da ta yi da Fir'auna, to irin kwatankwacin haƙurin da matar da ta yi haƙuri da mijinta na yanayin rayuwa, sawa'un masifaffe ne a irin yare koko sawa'un ba shi da kuɗi, da ƙyar ake samun abin da za a ci da sauransu. To manzon Allah yake cewa za a ba ta kwatankwacin lada irin na wato Asiya bintu Muzahim. Kamar yadda shi ma idan mijin ya haƙuri da matarsa zai samu wato kwatankwacin ladan da wato aka bema Annabi Ayyub yadda ya yi da matansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan sai ta biyu a cikin waɗannan mata shine manzo Allah yake cewa matar da ta zamanto tana mai fifita dukkanin wani sha'anoni na mijinta sama da sha'anin kankin kanta. Ma'ana duk abin da mijinta zai zo da shi tana girmama shi, tana fifita shi sama da sha'aninta. To manzo Allah ya ce wannan ita ma Allah yana mai yadda da ita, za ta samu sakamako mai girma a gurinsa. Sannan sai mace ta uku ita ce wacce ta zamanto haƙurin da za ta yi a cikin gidan mijinta haƙuri ne wanda tana da iko ta yi wato ainihin fita daga ƙarƙashin ɗaƙarsa da ikonsa, amma sai ta yi haƙuri ta zamanto ta karɓi dukkanin ƙaddara. To wannan malamai suka ce za ta zamanto daga cikin wanda za su samu lada irin wanda wato matan annabawa da matan sahabbai suka samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan sai abu na gaba a cikin wato wannan sha'ani shine wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nusashe da mu da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nusar da mu cewar wato yanayin yanda ma'amala ta gidan aure take kasancewa. Dole akwai yanayin yau da gobe, wata ran ayi daɗi, wata ran ayi faɗa, wata ran ayi daɗi, wata ran a saɓa. To dukka dai sha'anin abu ne guda ɗaya wanda ba zai fita daga cikin ƙarƙashin haƙuri ba. Haƙuri, haƙuri, dole sai an yi haƙuri. Dukkanin wata wasiya da za a yi a cikin mu'amalar rayuwa ba za ta fita daga ƙarƙashin cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri ba. Ita amarya duk abin da za ta je ta tara a cikin gidan mijinta ta yi haƙuri. Duk abin da miji zai fuskanta daga matarsa dole ne sai ya yi haƙuri. Sabila da yanayin ɗan adam, kamar yadda Bahaushe yake cewa tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani, wata ran haƙori ya cije harshe. To haka nan kullum malamai da iyaye suke yin wasiya da cewar wato haƙuri ake a cikin gidan auratayya. Sannan idan muka ɗauki abubuwa wanda za su zamanto suke sila da wato abun da suke shauƙantar da gidan aure, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa yana da kyau mace ta zamanto basima a cikin gidan mijinta, ma'ana mai yawan murmushi da dariya. Mafi yawa matan yanzu idan ka ga, kamar yadda wani mai hikima yake cewa akwai wata mace wacce ta zamanto saboda tsabar iya wayanta da tsabar kisisi gabaki ɗaya ya bata. To manzo Allah ya ce yana daga cikin mafi alkhairin mata ta zamanto basima, ma'ana mai yawan murmushi. Sannan kuma abu na biyu kwalliya, ya zamanto mace tana da kwalliya a cikin gidanta. Mafi yawan matanmu na Hausawa yanzu ba su yawaita kwalliya a cikin gidajensu. Har yaran sukan gane su idan za su fita sukan cewa umma ina zaki, sai uwa ta ce dan ubanka bana wanka sai zan fita. To saboda abin da mafi yawan yara ko muka taso muke gani kenan, iyayenmu matan Hausawa sai za a fita za a yi wanka. To abu na gaba bayan wanka kwalliya. Yana da kyau musamman 'yan matan zamani su sha bamban da irin iyayenmu na da. Iyayenmu na da za su zauna ne a cikin irin yanayin rayuwa ta da, kuma sun yi har suka zama aurensu ya zauna, za ka ji ko yaji ba a taɓa yi ba, bare zancen wato saki. To su kuma mafi yawa yanzu za ka ga mace ta zauna da ƙazanta daƙal-daƙal a cikin gidanta, wata ma amarya ce, ko shekara ba ta yi ba. Akwai wata wacce aka taɓa kawo kes ɗinta cewar mijinta ya ce wallahi tallahi sai ta je gida Kwata-kwata bata iya girki ba, bata iya kwalliya ba, ba ta yin komai, tana zama a gida, sai ka ce tsohuwa 'yar shekara 100 ko 90. Ya ce sai lalle ta je gida ta koyo irin abubuwa na zamaninsa. To irin waɗannan abubuwa yana da kyau a ce matan yanzu su lura da shi, domin shi ne amfanin irin waɗannan abubuwa. Idan muka lura da iyayenmu na da, duk ba a yi musu irin wannan ba. Wasiya ɗaya ce da za a kai iyayenmu na da a ce yi na yi, bari na bari, shikenan. Amma na yanzu za ka ga a islamiyu yi ake irin su littattafan Zadul Zaujaini, Zadul Muslima, wane ne wane ne, kullum ana gaya musu mu'amalar gidan aure. Amma kuma sai kaga kullum jiya yau mace da ta je wata ɗaya, wata biyu, shekara, ka ji an yi saki. Allah ka tsare, Allah ka takaita. To amma kuma iyayenmu na da ba irin waɗannan karatuttuka, amma kuma suna zama a cikin gidajen aurensu sama da irin yadda na yanzu suke yi. Sannan abu na gaba da za mu lura da shi a cikin gidan aure shine yanayin rayuwa da yanayin halin da aka tsinci kai. Shine idan miji ba shi da shi, mace yana da kyau ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta ɗau ƙaddara. Ko me mijinta zai kawo ya bata, ta yi haƙuri ta ɗau ƙaddara, saboda yanayin Allah, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa, ya yassare masa. Mace ta zamanto mai ƙarfafan mijinta wajen neman halal, ba wajen assasa shi da cewar ya je kawo mata dukkanin abin da ya samo ba, domin in ya ci da ita da haram, to haka za ta ginu, jikinta ya ginu da haram, ‘ya'yanta su zamanto ba ‘ya'ya na gari ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuɓen harshe, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Allah ka sanya albarka a cikin wannan aure. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama'a bainahuma bil khair wa jama'a bainahuma fil khair wa jama'a bainahuma fil khair. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fil khair. Allah ka sanya alkhairi a cikin wannan aure. Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa a yi sha'anonin gabaki ɗaya lafiya, a tashi lafiya. Alfarma sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, shi ma kuma mu ji nasihohi da zai yi ga amarya da kuma mahalarta ga baki ɗaya. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Da farko dai ina taya amarya murna na shiga wannan sabuwar rayuwa, rayuwa da take cike da ibada, rayuwa da take cike da bin umarni na Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hakikanin gaskiya babu lokacin da za a ce za a yi wata magana doguwa a nan, sai dai kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, zan yi gini ne kawai akan abin da Malam Ayuba ya faɗa, Allah saka masa da alkhairi, saboda babu lokacin da za mu iya ɗauko abu daki-daki a ce za a yi. Ina ƙoƙari ne na ba wa amarya wasu shawarwari, musamman a wannan lokacin da muka tsinci kanmu na rayuwa, wanda shawara ta farko shine haƙuri akan talauci da babu da miji yake ciki. Lallai a wannan rayuwar da muka tsinci kanmu ana da buƙatar wannan, kuma ana da buƙatar iyaye su dage da yin nasiha da tunatarwa ga 'ya'yansu a duk lokacin da za a yi aure akan wannan gaɓar da na faɗa na haƙuri akan talaucin da miji yake ciki. Lallai wannan yana da amfani. In muka ɗauko tun daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yin haƙuri akan abin da babu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk koyi kuwa yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ahalin gidansa. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa sukan zauna tsawon wata wasallama ba tare da an hura wuta ba.
Ba tare da an hura wuta ba ta girki, sukan yi wata 2 a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a hura wuta ba. Sannan akwai wata kissa na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kissa ce ita ma sananniya a wannan fage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da aka yi sallah, sai ga wani sahabi nasa ya yi zumbur ya miƙe ya fita daga masallaci ya tafi gida. Yau da gobe haka, yau da gobe haka, har wata rana bayan an idar da sallah, wannan sahabin yayi yunƙurin ya tafi, manzon Allah ya tsayar da shi. Yake cewa, bawan Allah, lafiya kullum ana yin sallah sai ka miƙe ka tafi gida? To tunda manzon Allah ya yi tambaya, ba yadda za a yi ya gaya wa manzon Allah abin da ba haka ba, dole ya gaya wa annabi gaskiya. To shine yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mun kasance da ni da iyalina, matarsa kenan, tufafi ɗaya suke da shi. Idan lokacin sallah ya yi sai ya karɓi wannan tufafin ya saka ya fito masallaci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. Ya ce to saurin da nake yi shine ana idar da sallah ƙoƙari na shine in sauri in kai mata wannan tufafin ita ma ta samu ta yi sallah. To ka ji dalilin da yasa nake sauri ana idar da sallah na koma gida. Bayan manzon Allah ya ji wannan ya ƙyale shi ya tafi. Bayan ya je gida, matarsa ta tsare shi. Bawan Allah, yau lafiya? Ka saba ana yin sallah kake dawowa gida ka bani tufafi na sa dan nima na yi ibada. Yau lafiya na ga ka jima baka dawo ba? Shine yake faɗa mata yake cewa ai kin ji abin da ya faru bayan mun idar da sallah ne manzon Allah ya tsare ni yake tambaya na, shine nake gaya masa abin da ya faru. Nan fa matarsa ranta ya ɓaci. Har take faɗa masa wata magana malam mai cike da al'ajabi. Take cewa yanzu ƙarar Allah kake kaiwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ƙarar Allah kake kaiwa wajen manzon Allah? Kana so ka ce Allahn da ya ban mu a haka bai san yanayin da muke ciki ba? Sai ka fita kana faɗa a waje irin hali na rayuwa da muke ciki. To lallai irin wannan yanayin ya kamata a yau mata su ɗau misali a kai. Nasiha ta biyu, lallai mata su rinƙa tarayya da mazajensu a abubuwa na farin ciki da na damuwa. Ma'ana idan abun farin ciki ya samu, ki yi tarayya da shi. Idan abun baƙin ciki ya samu, ki yi tarayya da shi a cikin wannan damuwar. Kamar yadda za mu iya hango misali daga rayuwar Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Ta kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwa mai daɗi, mai cike da farin ciki da annashuwa. Daga lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwa ta yi
kunci, rayuwa ta yi wahala. Ya zamana a daidai wannan lokacin annabi ya shiga wani takura. A wannan lokacin Nana Khadija ba a samu ta bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Asali ma ta ci gaba da rayuwa ne da annabi, ta taimaka masa da kuɗinta, ta taimaka masa da guminta, ta taimaka masa da lokacinsa, da lokacinta, haka ta rinƙa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mu yanzu rayuwar mu haka take, daga miji yana da shi to ana faran-faran da shi, ana gashi gashi, ana yi masa ladabi da biyayya, yana faɗa magana ɗaya umarni sau
ɗaya zai bayar abu wallahi. Amma daga ranar da aka wayi gari mijin nan ba shi da shi, to wallahi yaron cikin gidan ma ya fi shi daraja da kima a wajen ku. Wanda wannan kuskure ne. Mi koyi da irin wannan rayuwar ta
Nana Khadija. Sannan an taɓa samu, caji ne kare. An taɓa samu a rayuwa ta magabata irin haka. Wata mata ta taɓa auren wani mutum, Allah ya yi masa wadata, yana da kuɗi, yana da komai, duk wani abu da take buƙata na rayuwa ya mata. Ana nan, ana nan sai aka samu matsala, ya samu karyewa na tattalin arziki, kasuwancinsa ya samu matsala. Wallahi wannan matar da ita mai cika alkawari ce, Ba ta yada mijinta ba, me ta yi? Gwalagwalanta da abubuwan da ya siya mata, wallahi shi ta ɗauko ta sayar, ta bashi, ta ce ya je ya ja jari.
Allah Allah.
Haka wannan mijin nata
Ya ci gaba da jan jari har zuwa lokacin da kasuwancinsa ya dawo. Shi kuma da kasuwancinsa ya dawo,
sai ya cika alkawari, ya dawo mata duk da wannan abin da ta bashi. Saboda haka haka ake rayuwa. Duk lokacin da kake rayuwa da wani, ba komai ake so ba face ku tarayya da shi a komai. Kada abun farin ciki ya same shi, ke kuma ki nuna masa baƙin ciki. Ko abun baƙin ciki ya same shi, in dukiya ce ya rasa ta, in wani abu ne na kunci na rayuwa, a daidai wannan lokacin da yake buƙatar taimakonki da agajinki, a samu a daidai wannan lokacin kuma kin ja baya, kin nuna ba ruwanki da shi, kin nuna cewa yanzu ba shi da amfani a wajenki. Kai wasu ma har 'ya'yan suke sakawa kaga sun raina ubansu a daidai wannan lokacin. To wannan ba daidai ba ne. Shawara ta uku, mace dole ta taimaka wa mijinta wajen neman halal, kamar yadda aka samu matan magabata na yi. A matan magabata sun saba, wallahi idan sahabbai za su fita, mace takan ce, wane idan ka fita ka yi iyakar ƙoƙarinka ka nemo mana halal, kakka nemo mana haram, domin za mu iya haƙuri da wahala da ƙunci na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaba ta ranar gobe alkiyama. Saboda haka lallai ana buƙata mace a zamanta da mijinta ta taimaka masa wajen abin da ya shafi neman halal. An taɓa samu a mata na magabata, wani gida sun taɓa shiga wani yanayi na rayuwa, babu abinci, an shiga ƙunci na rayuwa, babu abin da za a kai baka ma na safe baya samuwa. Aka yi sa'a wata rana matan nan ta shiga kasuwa, a kasuwan nan sai ta tsinci wata jaka. Da ta duba jakan nan sai ta ga kuɗi ne maƙudai a ciki. Ta dawo da wannan kuɗin gida, ta gaya wa mijinta, to fa ga abin da ya faru. Mijin nan babu abin da ya zo ransa da zuciyarsa sai shikenan, mun fita daga wannan kuncin da musiba na rayuwa na rashin babu. Saboda haka kawai ciro mana kuɗin nan aje a kashe. Matan nan ta ce a'a, ba haka za a yi ba, kuma ba don haka na kawo kuɗin ba. Ni mace ce, na tsinci kuɗin nan ne a kasuwa, ba zan iya yin cigiya a kasuwa cewa wannan kuɗin na waye ba, a hankalin maza za su yiwo kaina. Abin da nake so da kai, ka karɓi jakar kuɗin nan, kai ka tafi kasuwa da ita, ka ba da cigiya, wanda ya faɗi nawa ne a ciki da kalar jakar, sai ka ba shi wannan dukiyar tasa ci. Allah ya sa mijin Allah ya sa tsoronsa a cikin zuciyarsa, sai ya yadda. Ya karɓi kuɗin nan ya shiga kasuwa. Bayan ya shiga kasuwa ya yi ta cigiya, har Allah ya sa aka ga wani mutum akan doki ya zo ya ce kuɗin nan nasa ne. Ya tambaye shi menene kala na wannan jakar kuɗin, ya faɗa. Ya tambaye shi adadin nawa ne a cikin wannan jakar, nan ma wannan mutumin ya faɗa, ya ce to wannan dukiyar taka ce tabbas. Daga nan ya ɗauko kuɗin cewa da shi, a'a riƙe, dama wannan kuɗin kuɗin zakka ne na ɗauko. Yawon da nake yi wai ina neman wanda ya fi cancanta ne a bashi wannan kuɗin. To wannan ya nuna babu wanda ya fi cancanta a bashi wannan kuɗin na zakka sama da kai. Kaga wannan matar da ya ce ta taimaka wa mijinta wajen neman halal, daga ƙarshe Allah ya duba zuciyarsu, daga ƙarshe wannan kuɗin ya zama me? Ya zama mallakinsu gaba ɗaya, yanzu za su ci halak malak nasu.
Saboda haka ana buƙatar mace ta taimaka wa mijinta wajen neman halal, kamar yadda muka kawo
ire-iren waɗannan misali na magabata na gari. Sannan nasiha ta huɗu a gurguje, ba mu da lokaci. Ana son mace ta zamo ta yi imani da mijinta, irin imanin 'Yar matan nan da take sai da nono a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Ta yi imani da mijinta kamar yadda wannan matar, ‘yar matan nan ta yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. To irin imanin ake so ki wa mijinki. Wata rana Sayyidina Umar yana yawo da daddare, ya tsaya jikin katanga ta wani gida, sai ya jiyo matar gidan tana shelantawa, tana cewa ‘yarta, tashi ki ɗebo ruwa ki ƙara a nonon can ya ƙara yawa, ta yadda idan mun shiga kasuwa za mu sai da nonon nan da yawa mu samu kuɗi. Sai ‘yan nan tata take cewa, a'a, kan mi haka, Sayyidina Umar ya hana. A wa'azin da Sayyidina Umar ya yi, ya hana, saboda haka ka a yi. Sai matan nan take cewa da ‘yarta, idan Sayyidina Umar ya hana, to yanzu Sayyidina Umar yana kallon mu ne? Sai ‘yar ta faɗi wata magana mai ban mamaki, take cewa idan har Sayyidina Umar baya ganin mu, to ai Allah yana ganin mu. To ana son mace ta yi imani da mijinta irin wannan. Me imani da mijinta irin wannan? Ya zamana mijin yana nan da baya nan duk ɗaya ne a wajenta. Ya zamana in yana nan za ta yi abin da ya kamata, haka na idan baya nan ma za ta yi abin da ya kamata. A daidai wannan gabar ina yawan faɗa, akwai matan da su kuma sai mijin yana nan sannan za su yi biyayya, za a ga suna girmama 'yan uwan shi, za ka ga suna yin tsafta, za ka ga suna yin abin da ya kamata, ba sa taɓa yadda su faɗi wata magana da ta kaucewa shari'ar musulunci. Amma daga ranar da mijin baya nan, to ba sa girmama 'yan uwan shi, ba sa girmama iyayen shi, ba sa yin tsafta, ba sa yin komai da addinin musulunci ya nema daga gare su. To wannan an samu matsala kenan. Dole ki imani a zamantakewa ki da mijinki irin imanin wannan ƴar matar da Allah subhanahu wataala. Yana nan ɗaya ne a wajenki, baya nan ɗaya ne a wajenki. Abin da kike yi tsakani da Allah, kike yin sa saboda Allah subhanahu wataala, shi dai kike yi ba tare da kin canja ba. A gurguje wannan shine abin da zan iya faɗa a yanzu, duba da babu abin magana, bayan babu abin magana kuma gaskiya babu lokaci. Ina addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a wannan auren, Allah subhanahu wata'ala ya ba da zuri'a ɗayi ba, Allah ya ba da ‘ya'yan da addinin musulunci zai alfahari da su, sannan ‘ya'yan da a duniya ma za a yi alfahari da su tun kafin a je lahira. Da wannan nake cewa wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ma assalam.